Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sake fitowa ya jaddada wa duniya cewa lalle 'yan haƙiƙa su ɗan anti wa'anda suke cewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, almajiran Shehu Ibrahim, kuma suke zuwa suna aikata ɓarna, suna cewa su haƙiƙa kawai za su riƙe, ba ruwansu da shari'a, suna halatta zina, suna halatta shan giya, suna cewa Allah kowa Allah ne da sauran abubuwan da suke faɗe. Shehin malamin ya tabbatar da cewa wa'annan mutanen kafirai ne, ba ma su zama 'yan ɗariƙar, ba ma su zama musulmai ba, balle su zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ja hankalin al'umma sosai a game da wa'annan mutane, da ya tabbatar da cewa lallai a yi hankali da su. Wa'annan mutane sun kafirta muɗalaƙan, tunda sun keta dokar Allah, abinda Allah ya halatta su ya abinda Allah ya haramta su sun halatta shi, da sauran maganganu duk da za ku ji in Allah ya yarda yanzu daga bakin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda kowa ya san Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban jigo ne a ɗariƙar Tijjaniya. A yi sauraro lafiya.
Hannun shaidan sun ce su mutanen Tijjaniya ne, mutanen Shehu Ibrahim Kaula ne, amma sun ce a wurin su wai mata duka halal ne a wurin su. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Ana kiransu wajen hakika. To hakika duk wanda ya shiga cikin wannan harka ba wai dan Tijjaniya yake ba, a ya zama kafiri don ya karyata Alqur'ani. Alqur'ani ce wala taqrabu zina, ko kusa da zina kar ku yi. To dan mutum ya ce shi dan Tijjaniya ne, har ya wani abu shi tarbiyya, amma yanzu a wurinsa komi halal ne. In yace komi halal ɗin nan ne, to ya karyata Alqur'ani kenan, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Annabi da shi. Hattara kuma da hankali da mutanen da ake yan haƙiƙa ɗin nan masu daddanne matan mutane, sun ce komi halal ne, ƙarya suke yi. In komi halal ne, su zo ga mota tana gudu mana su kwanta, ko kuma suna tafiya su rami babba kar su kauce masu fada, inda komi ɗaya ne, ƙarya ne, sun kafirta. Duk wanda ya karyata Alƙur'ani ya ce abinda Ƙur'ani ya haramta halal ne, to ya zama kafiri. Saboda ai nesa da masu haƙiƙan nan masu yin ƙarya cewa komi sun tarbiyya, komi halal ne, ƙarya suke, kafirci ne, sun kafirta. Ba ruwan Shehu da su, ba ruwan Shehu Tijjan da su, ba ruwan Annabi da su, ba ruwan Allah da su, tunda sun ƙaryata littafinsa. Zuyina nasu bushawatu minan nisa.
A Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, babban malamin addinin musuluncin nan da ya shahara kuma akan san shi a Najeriya da ma duniya gaba ɗaya, kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya fito yake ƙara jaddada wa duniya cewa 'yan haƙiƙa da suke danganta kansu da cewa 'yan Tijjaniya ne, almajiran Shehu Ibrahim, fa ba musulmai ba ne ba, ba ma su zama musulmai ba, balle su zama ɗan ɗariƙa, kuma balle su zama 'yan fairar Shehu Ibrahim. An ji yacce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ja hankali sosai a kansu, inda ya tabbatar da cewa duk abubuwan nan da suke yi babu maganar musulunci a ciki, sun kafirta muɗalaƙa, da sauran maganganu da aka ji shehin malamin ya yi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi dai tun ba yanzu ba ya sha fitowa yana magana akan wa'annan mutane, sannan jigajigan malaman ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Shehu Ibrahim, su ma sun sha fitowa bayan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su ma sun sha fitowa suna tabbatarwa da duniya cewa wasu wa'annan mutanen fa ba musulmai bane ba, balle su zama 'yan ɗariƙar Tijjaniya, balle su zama 'yan fairar Shehu Ibrahim. Duk wanda yake irin wa'annan ɓarnar kuma yake cewa abu ne mai kyau, ko waye shi, Baya cikin Tijjaniya, baya cikin fairai almajiran Shehu Ibrahim, ba ma ya musulunci gaba ɗaya. To an ji dai irin nasiha da jan hankali da gargaɗi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi a kansu. To fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga sharrin wa'annan mutane, Allah ya mana maganin su, Allah ya ɓatar da su daga doron ƙasa. Duk wanda yake ƙoƙarin ɓatar da al'ummar musulmi, Allah Ubangiji ya mana maganin sa, amin. A kasance a zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.